Kashi na bakwai. Anti Jidda, tun ɗazu nake neman ki, yau ba mu gaisa ba. Kuma gashi yau ranar farin ciki na ce, burina ya cika. Na mallakar abin da nake so. Na ma ya daina min ciwo a yanzu. Zuwa shekara ɗaya ina ji komai zai daidaita na bar maki shi. Da ƙyar Jidda ta iya haɗe wasu yawu da ƙarfi ta tattaro nutsuwarta tana kallon Uwani. Na gani kam kwalliya kika zo ki nuna min kuma kin yi kyau. Amma wanda aka yi domin sa ba gani zai yi ba ballantana ya yaba. Ni kam Anti Jidda ban zo don ki ji haushi ba. Idan ma kika ce in ce in cire, yanzu zan je na cire. Idan ko magana ta ce ta baki haushi, ki yi haƙuri. Zama nake so mu yi da ke na amana ba cutarwa. Da zan fi farin cikin haka, ni ban iya cutar da mutum ba, ballantana ne ƙoƙarin cin amanarsa. Duk wanda nake zaune da shi da zuciya ɗaya ne. Ni zan iya baiwa duniya labarin wannan, kina da hali mai kyau, ki gode wa Allah. Jidda bata ƙara magana ba, tana ƙoƙarin ficewa ta tsaida ta. Anti Jidda, na ce kada ki gaji da ni. Ki mai magana ko ba komai, ina da haƙƙi a man kayan aure. Idan su ma bai da kuɗin ne, ni zan iya rantawa na ara masa kuɗin ya yi min. Marmashi Jidda ta yi, ai yanzu Uwani kin fi ni kusa da shi. Ke ce ‘yar gaban goshi, ko kin manta yau ke ce amaryarsa, sai yanda kika yi da shi. Haka ne, kin yi gaskiya Anti Uwani. Daga nan ma zan masa maganar honeymoon ɗinmu. Kallanta kawai Jidda ta bata ce komai ba, ta fice zuciyarta na mata zafi. Ina ma bata yarda da auren ba, da waye Uwani da za ta tsaya gaya mata magana haka. Da dare Uwani ta uban gayu ta gyara ɗakinta sai ƙamshin turaren wuta yake yi. Ta shirya kanta cikin wata haɗaɗɗiyar rigar bacci, sai kai da kawowa take a ɗakin, tana jiran zuwan El Mustapha. A can ɗaki kuwa Jidda roƙon El Mustapha take ya je ga Uwani. Ƙarfin hali ne kawai take yi amma kamar ta fashe da kuka take ji. Ka yi haƙuri mijina. Ina son ka, ba na son Allah ya kama ka da laifin rashin adalci a tsakaninmu. Ka yafe min tursasawar da nema akan auren Uwani. Don Allah ka yafe min. Ya rungumar ta sosai haɗe da sumbatar ta a goshi. Ba na son wannan damuwar da kuka. I want my Jidda back as before. Wannan ba Jidda na bace. Jidda na bata cikin damuwa. She is always happy. Bata da lokacin kowa sai namijinta. Ya faɗa yana ƙoƙarin cusa hannunsa cikin rigarta. Ta soma girgiza masa kanta. Please El Mustapha, ka je tana jiranka. You are new bride. Cike tsaya yana kallon ta. Jidda ta daina son sa a yanzu. Ta daina kishinsa. Yau Jidda ita ke roƙarsa ya je ga wata mata. Shi kan me zai tsinta a jikin Uwani? Me zai sa ya haɗa shimfiɗa da Uwani? Kada Allah ya nuna masa wannan ranar. Ya cire hannuwansa daga cikin rigarta jiki a sanyaye, ya sako daga saman gadon. Bai ƙara waiwayenta ba ya fice. Uwani na jin alamun takun mutum zai fito daga ɗakin, ta zura da gudu daga laɓan da take yi. Ta nufi ɗakinta tana addu'a Allah ya sa ya zo kai ya zo. Kai gaskiya Jidda mace ce mai gaskiya, ba ta da ciwon zuci, ba ta da son zuciya. Ai na ɗauka ba za ta bar shi ya zo ba. Da na yi Allah ya isa domin ni ke da shi. Ehe. Sanin mahimmancin sallama ya saka shi yinta, yana sanye da kayan barcinsa masu kyau da taushi. Ƙamshin turarensa ya gauraye ɗakin Uwani, wadda tun shigowarsa jikin Uwani yake rawa. Sai take neman abin da za ta rufe jikinta da shi. Ita kanta bata san tana kunya da tsoron El Mustapha ba sai yau. Ashe duk cika baki ne take yi a bayan idonsa. A zahiri kuwa wane ita? Wata zunguriyar farar takarda ya miƙa mata kansa a sunkuye har lokacin bai kalle ta ba. Jikinta ya ɗauki rawa ta soma ganin ɗakin na juyawa da ita. Takardar mecece yake bata? Kada dai El Mustapha ya sake ta ne a darenta da farko. Daren da kowace mace take alfahari da farin ciki da shi. Jikinta ya sanyi ta kasa miƙa hannu ta karɓi takardar. Ba don komai ba sai don tsoron abin da za ta tarar a cikinta. Da na haka El Mustapha ya ijiye mata takardar a gefen gadon da take zaune. Ya juya ba tare da ya yi magana ba ya fice. Zuruta tana kallon farar takardar har lokacin jikinta yana rawa kafin ta fara kuka. Shikenan ta fara ta ƙare. Dama ta san El Mustapha ba zai so ta ba. Ya karɓi auren ne domin ya wulaƙanta ta. Ai kuwa kansa ya mawa saboda takardar Jidda za ta bawa ita a cewarta ta ce dan wallahi bai isa ya sake ni a farkon daren aure na ba. Ta ɗauki takardar da sauri ta saka ta cikin wardrobe ɗinta. Ba zan nuna masa na karanta takardar ba don ma kar na ga sakin. Jidda zan ba mawa ko saki nawa ne ya zamto ita ce yayi mawa ba ni ba. Sai in ga yadda zai yi Allah ya sa saki uku ne a ciki. Ta tafi ta bar min shi har abada in ga ƙarshen soyayya. In gani idan ba za su iya rayuwa ba kamar yadda suke faɗa. Da wannan tunanin Uwani ta kwanta barci. Mafarkinta a ranar duk cike yake da El Mustapha. Gani kawai take yi suna ta zuba soyayya ita da shi. Jidda kuwa a ranar ta kasa bacci ta yi kuka har ta gode Allah. Once in life, El Mustapha ɗinta kwance da wata mace ba ita ba.
Tunani iri-iri, ganin ba ta da mafita, ya saka ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta zo ta fara sallah. El Mustapha kuwa ba shi da damuwa illa ta kewar jiddansa. Rigar baccinta ya saka wa filo ya rungume. Barcinsa yake hankalinsa a kwance ba tare da tunanin komai ba. El Mustapha kuwa ba shi da damuwa. Wace gari Jidda ce a kicin tare da Banan suna haɗa breakfast suna fira abinsu. Anti, kin ga har yanzu kaka bata zo dubiya ta ba. Ta daɗe sosai wannan karin kuma ina so na ganta. Ki bari idan kuka yi hutu bata zo ba sai ki je. Ai ba abin damuwa bane Banan. Mai yiwuwa wasu hidimomi suka yi mata yawa. Haka ne anti. Amma a makaranta an fara mana maganar kuɗin WAEC da NECO. Iya. Ashe Banan ɗina an zama 'yan mata. Na manta ai wannan shekarar kike gamawa. Ki ce su Arham sun kai ga babbar anti. Murmushi Banan ta yi tana kallon ta. Anti, ai za ki saka ni university ni ma kamar anti uwa ne? Me zai hana Banan? Ina so ki yi karatu. Kin gani ban yi ba, iyaka secondary ne kawai da ni. Kuma bayan na yi aure ban yi ƙoƙarin shiga ba. Kasancewar 'yar Mustapha baya so. Uwa na kuma kin ga saboda ba ta da aure ne. Har kika ta ci gaba kuma yanzu za ta ci gaba tunda kin ga tana kai ya aure ta. Don haka ke ma ina so ki karatu ko da kin samu mijin aure ci gaba. Ilimi yana da matuƙar muhimmanci ga 'ya mace. Ina so wata rana kaka ce alfahari da bokonki. Banan ta yi dariya tana kallon Jidda cikin tsananin ƙaunarta. Anti Jidda, rayuwarki daban ce, halinki mai kyau ne kuma kina da kirki. Shi yasa nake matuƙar son ki. Mutanen gidan nan ma ba su ta magana sai ta alherinki. Ba zan iya cutar da ke ko cutar da jininki ba. Shi yasa kika ga ina matuƙar ƙaunar 'yan biyu saboda mamansu bata kyamace ni ba. Ta so ni da zuciya ɗaya. Jidda ta wanke hannuwanta a sink kafin ta jiyo tana kallon Banan. Na gode da kulawarki sosai akan twins. Allah zai saka maki. Taimaka ki kwashe kayan ki jera a dining. Ni zan je wanka. Cikin shirin sa na uniform ya fito suna haɗa ido da Jidda ya sakar mata murmushi. Uwar gidan El Mustapha, amaryar El Mustapha. Mata kaɗai a zuciyar El Mustapha, da fatar kin tashi cikin ƙoshin lafiya. Murmushi ta tana kallon sa. Good morning my sweet. Angon uwa ne. Bai ƙara magana ba, ya ƙara sada ne yana duba abubuwan da ta haɗa masa. Zama yana faɗin, "All this for me, Jidda na? Gashi kuma I'm late, ina sauri." Ta ƙaraso tana faɗin, "All for you and your bread. Ka jira ta fito mana." Hannu ya sanya ya mintsine ta ya jawo ta kacokam ya ɗora ta akan ƙafafunsa. Bari na duba ki matata na gani. Wai akwai sona ku a zuciyarki? Jiya kin bar ni cikin kewa da ƙyar na samu bacci. Kafin ta magana ya haɗa bakinsa da nata. Sana haka uwa ta fito cikin shirinta, ganinsa a haka ba ƙaramin tada hankalinta ya ba. Haka ta ji falon na juya mata. Ga wani uban kishi da ya danne mata ƙirji. Ai wallahi sai dai na katse maku abin da kuke yi, amma ba zan koma ciki ba. Ta ƙarasa dining da sauri. El Mustapha sarai ya ganta amma Jidda bata ganta ba. Kasancewar bayan ta ke fuskantar uwa ne. Tana isa dining ɗin ta ɗaga murya sosai yanda za su ji ta. Anti Jidda, sannu da aiki. Sosai Jidda ta jiyo ta, sai dai bata yi yunkurin barin jikin El Mustapha ba. Kasancewar bai bata wannan damar ba. Ya riƙe ta sosai a jikinsa. Wani ta zauna ji take yi kamar ta fashe masa kai a yanda suke ɗin nan. Da ƙyar Jidda ta tashi ta zauna gefensa tana ƙoƙarin haɗa masa tea. It's okay Jidda. Sauri nake kuma tuni na ƙoshi. Tunda na samu abin da nake so daga jikin. Ta ji nauyin maganar sa saboda uwa ne amma bata nuna ba. Ta ce, amma ka san zan shiga damuwa idan har baka ci abinci ba. Tukunna ma idan ka je me zaka ci? Haka zaka zauna a ofis da yunwa? Ba na farfesun na je da shi ya ishe ni. Da kanta ta haɗa masa ta bashi za ta raka sai dakatar da ita. Na hutar da ke, zauna ki breakfast ɗinki. Kafin ta magana ya juya da sauri ya fice. Dogon tsakin da uwa ta ja ne ya dawo da hankalin Jidda zuwa gare ta. Bata yi magana ba kuma bata ƙara kallon uwani ba. An shiga haƙƙina, Allah ya gani. Abin da ke zuciyata kuma na bar wa kaina sani. Na yafe ko ban yafe ba. Ta barkuɗa bakinta tana ƙoƙarin tura kayan da ke gabanta. Kallonta Jidda ta cikin son gaskata abin da ta ji uwanan na faɗi. Me kike cewa uwani? Cewa ne an min shige. Kwana 7 ne girki na saboda kowa san ni budurwa ce. Amma saboda me za a zauna da mijina ranar girki na ana tsotsar bakinsa? Ni ma sai na rama wallahi. Marmashi Jidda ta cikin mamakin uwani, wai mijinta. A yadda ta san halin uwani, iyayenta ma bata raga masu ba wurin maida masu magana. Ya saka ta ja bakinta ta yi shiru. Ta ɗauki kofin ti ta kai bakinta tana sha. Wannan halin ko kula da Jidda ta yi akan uwani ya yi matuƙar fusata mata rai. Ni da ma na sani ba saboda tausayi na yasa aka aura min shi ba, sai dan a ƙara cusa min baƙin cikin da zai sa zuciyata ta fashe, na mutu a huta da ni. An yarda ƙwallon mangwaro kenan. To yanzu na fara rayuwa kuma babu wanda ya isa ya raba ni da mijina. Ta bugi tebul ɗin ta tashi a fusace ta bar gurin. Binta da kallo Jidda ta yi Har ta ɓace wa ganinta. Ba ta yi mamakin abin da Uwani ce mata ba a yau, domin shine karo na biyu suna taɓa irin wannan faɗan, kamar Uwani za ta dake ta saboda ta gaya mata gaskiya akan iyayenta da take ma rashin kunya. Tun daga lokacin bata ƙara mata magana akan ta daina ba, sai yau da ta ƙara mata wannan. Dama ta san halin Uwani, idan tana neman abu a gurinka za ta riƙa baka girma kamar za ta haɗiye ka, amma da zarar buƙatar ta biya, to babu shege a gurinta sai kai. Allah ya shirye ki Uwani, shine abin da Jidda ɗin ta faɗa tana ƙoƙarin cusa Ayush a bakinta. A gurguje 2 months. Suri ke kallon Uwani tana yamutse fuska. Dube ki dalla malama, kin ɓata wayanki da ƙuruce ki. Dubiyan da kika dawo son musu wani ƙoshin wahala. Kuma abin da aka gina da cin amana ai baya kyau. Ko ma me zaki ce ki ce, ban kira ki zo gidana ba. Ehe, wanda nake so tunda ba ke bace a kansa ba, ba ruwanki. Haka ne, ni uwar karamba ne da cusa kai. Maganar makaranta kin daina zuwa tunda kika yi aure, ko me dalili? Na ijiye karatu, bautar aure nake yi. Ni ba dan na ganki da tasbih a hannu kina ja ba, da na so ma zargin ki kin fara shaye-shaye. Yaushe ma kika fara riƙa carbi ne a hannunki ne? Ko duk dan El Mustapha ne ya sauya ki? Shiru Uwani bata tanka ba. Saboda auren kike cewa kin fasa karatu Uwani? Ki makan ki faɗa Uwani, yanzu kike da damar karatun kafin ki fara haihuwa. Shekarun da kika yi a baya kina nufin sun tafi a banza? Karatu dai nike yi, ba na shege ke man ba ko? Ki gaya min, tunda nake zama a ajin me nake fahimta? Ko kin manta irin kwakwalwata ne da na ɓata lokaci na ina shiga aji bana fahimtar komai? Gwanda na zauna ne bautar aure tunda har na secondary ma. Kin manta semester can da result ya fito duka CO ne uku kawai ne passing? Na kawo result gidan nan, matar nan har da dangwara ta tana ce min takwala. Ko ban gaya miki haka ba? Dole za ta ji haushi saboda kuɗin da take kashe miki na school. Uwani, wallahi ko ni ce zan ƙara da ce maki mai kwakwalwar kifi, saboda naki daƙiƙancin yayi yawa. Abin da ke ƙara bani haushi a kanki, a yi miki dictation baki iya rubutawa, copying ma da kalma ɗaya da ɗaya kike yi. Shi yasa nake juya miki baya idan aka shiga jarabawa. Yanzu sai dai ki juya wa iska baya ai. Uwan ta daina shiga aji, ni bautar aure nake yi yanzu. Wannan tasbih da kike gani ina ja kariya ce daga sharrin aljanu ko wani sihiri da kishiya ke aiko wa amarya don ta hana mata zaman gidan mijin. Lalle Uwa ne, ai kowa ya san zuciyar Jidda, abin da kike faɗa ba za ta iya aikata miki ba. Kuma insha Allah zan sanar da ita yanzu cewa kin daina zuwa makaranta. Ki fi ruwa gudu, kada ta bar ni da rai tunda ta san gaibu ko ta san dalilin kin zuwa na. Suru ta taɓe baki. Idan kika ce kina bautar aure, dariya ma kike bani. Ke da miji baya kulawa, bai ma san da zaman ki a gidan ba. It's better ki koma makaranta ko kin samu abin da zaki taimaki kanki wata rana. Kafin uwa ce magana ta ciro mata katunan aurenta ta miƙa mata. Ina miki albashir, aurena da Yusuf wani sati. Wani Yusuf ɗin? Uwan ta tambaya tana kallon katuna. Yusuf dai wanda kika sani. A ɗin da uwan ta ɗaura ne ya katse Suri. Dan kaza kaza ni zaki ci amana ki yaudara? Saurayi na zaki aura? Auren soyayya kuwa zani, ba auren ina so baya so ba. Saurayi ne kuma ni kaɗai a gurinsa. Mu murji ƙuruciyarmu da soyayyar mu san ranmu. Ashe dama ke macuciya ce? Ina tare da ke kina cin amana ta, kina soyayya da saurayina? Wallahi sai na rama. Da auren naki saki rama? Kin ji haushi kenan. Ashe babu daɗi kika ma Anti Jidda? Abin da kika ji a zuciyarki yanzu shi ita ma ta ji. Abin da kika yi aka yi maki, Allah ba zai kama ni da laifin cin amanar ki ba. Domin har Yusuf din yana so na. Wallahi sai kin san kin yi da ni daga ke har shi, sai na wulaƙanta ku a garin nan. Sai na nuna maki AIG na ɗan sanda nake aure. Suri ta ɗauki jakarta tana faɗin, to matar AIG, idan kin tashi wulaƙanta min, ki sa ya sa bindiga ya harbe mu duka. Banza da bata san ciwon kanta ba. Ta fice ta bar uwanin na kumfar baki, sai a ce take ɗurawa. Jidda ta je ta gaya wa halin da ake ciki tunda ta ce bata san gaiba ba. Kafin ta bar gida, haka Jidda ta aika aka kira mata Uwani. Sai da ta ga dama ta je kiran da katon casbinta a hannu tana ja. Na kira ki ne in ji yadda aka yi kika san gaibu, tunda ni ban sani ba Uwani. Tsaki ta ja a ranta, ta zata wani abin kirki ne, ashe maganar da suka yi da Suru ce ta ba ta fuska. Ban gane na san gaibu ba, a ina na yi maganar? Ina ji Suru ba za ta maki ƙarya ba. Haka kika gaya mata. Uwan ta dube ta, da na gaya mata ce mata nai gobe za a tashi kiyama ne. Karatu ne na ce na bari, kuma babu shegen da ya isa ya sani. Ni ce shegiyar kenan? Jidda ta tambaye ta tana kallon ta da mamaki a fuskarta. Da munafukar ta zo ta gaya miki nake cewa babu wanda ya isa ya sani karatu, bautar aure nake yi.
Oh, shi yasa na ganki da carbi a hannu kina neman gafarar Ubangiji? Takaici ya kama Uwani na ganin an canza mata ma'anar wuridi. To ni ba istighfari nake yi ba. Jidda ta ce, hailala kike yi kenan tunda kin ce gobe tashin kiyama. Uwani ta muskuna tana ci gaba da jan carbinta, bakinta na musmus kafin ta ce, neman tsari nake daga sharrin mahasada. Kada a jefe ni da wani mugun abin a hana min zaman aure. Sarai Jidda ta san da ita take, sai ta maida martani da cewa, musamman da makiya suka yi yawa akan auren, gashi kuma har da iyayen, tunda su ma an ce har da su suna bakin ciki. Allah ya sa kin saka da su suma ki nemi tsarin su. Uwan ta dan kalle ta ta ce, ni ban cire kowa ba, kowa da kowa na ce. Shi yasa ni ma ai na ce har da su Hajiya ai. Kuma meye dalilin ki na daina karatu bayan kin fara? Ni na ɗauka ai hutun amarci ne kike, shi ya sanya ba kya fita. Tunda an ce ni da daƙiƙiya ce ban iya karatu ba, shi ya sanya ma na kalli ƙwanyata da rayuwata. Na gane sam babu amfanin karatun a gurina. Wanda na tsaya ne bautar aure na kula da mijina abin sona. Haka ne kam, kin yi dabara. Kuma rashin wayo na karatunki da ni ce ke da damar ki ma babu abin da zai hana min karatu. Kuma ba gori nake miki ba, duk kuɗin da na kashe akan karatunki yanzu kina nufin sun tafi a banza? Ki min bil in biya ki in huta da gorin kishiya. Kada ƴaƴana su taso a goranta masu an tallafa mahaifiyarsu. Daɗin abin ni ma mijina mai kuɗi ne, zan iya biya. Jidda ta ce, ba sai na yi bil ba, ko nawa ne kin fi kowa sani. Sai ki biya ni, idan mijin kuma ba shi da kuɗi sai ki ranta ki bani, tunda na ga mijin naki kullum a rance yake karewa. Shiru uwa na bata ƙara magana ba. Cika baki ne kawai, ba kuɗin ta san ba za ta iya biyan Jidda ba. Sai ta ci gaba da jan carbin. Jidda bata ƙara bi ta kanta ba, ta tashi ta soma gyaran gadanta. Uwa na ganin haka ta mararece fuska. Na ce ba, Anti Jidda. Sai ta yi shiru. Jidda ta yi shiru tana kallon ta, inda ta ga uwa ta mararece fuska ta san akwai abin da ke nema. Ina jinki. Dan Allah ki ma mijinki magana, ki roƙe shi ko da ba zai kwana a saman gadona ba. Ya riƙa sake min fuska, yana min murmushi. Wallahi Anti Jidda ko ɗaki na bai taɓa kwana ba, kuma dai kowa ya san ni ma fa ina da haƙƙi a kansa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.